Ga kanun labaran duniya. Babban bankin Najeriya CBN ya ce bai tilasta wa ma'aikatansa su 1000 yin marabus daga aiki a watan Disamban shekarar bara ba. Kotu a jamhuriyar Nijar ta ba da umarnin ta sakiyar Musa Tchangari zuwa gidan yarin Filinge kan zarge-zarge masu nauyi da gwamnatin sojin ta yi masa. Shugaban Afirka ta Tsakiya ya yi afuwa ga fursunoni 400 domin rage cinkoso a gidan yari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce cin zarafin Falasɗinawa da Yahudawa 'yan sharawi zauna kan yi ya kai ƙololuwar muni. To yanzu ga labaran yadda suke. Babban bankin Najeriya CBN ya ce bai tilasta wa ma'aikatansa su 1000 barin aiki a watan Disamban shekarar da ta wuce ta 2024 ba. Gwamnan CBN Olayemi Cardoso ya bayyana hakan jiya Juma'a Abuja yayin da yake sauraron bahasi daga kwamiti na musamman da aka kafa domin binciken yadda aka yi hakan ta faru. Cikin watanni 11 da suka gabata, CBN ya kori ma'aikata da dama, ciki har da daraktoci 17 da suka aiki zamanin tsohon gwamnan bankin Godwin Emefiele. Majiya mai tushe daga headquarter CBN ta tabbatar da cewa naira biliyan 50 aka ware domin biyan hakkokin ma'aikatan da aka kora. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya rusa majalisar zartarwar jihar tare da korar sakataren gwamnatin jihar Barista Muhammad Aliyu da kuma dukkanin hadimansa na musamman. Gwamnan ya bayyana hakan ne a wani taron gaggawa na musamman da aka gudanar a gidan gwamnati da ke garin Lafiya, babban birnin jihar, a jiya Juma'a. Matakin ya zo shi kaɗan bayan tafiyar mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, wanda ya kai ziyara aiki ta kwana ɗaya a jihar domin ƙaddamar da wasu ayyuka a cikinta. Har yanzu ba a bayyana dalilan da suka haddasa korar ma'aikatan gwamnatin ba, sai dai gwamna Sule ya yi fice wajen yin garan bawul ga tsarin tafiyar da harkokin gwamnatin jihar. Kotu a jamhuriyar Nijar ta ba da umarnin ta sakiyar ɗan fafatuka Musa Tchangari zuwa gidan kason Filinge da ke a kilomita 180 daga birnin Yamai bayan ya bayyana a gabanta jiya Juma'a. A farkon watan Disamban shekarar da ta wuce, wasu da ba a san ko su waye ba suka ɗauke shi suka yi awon gaba da shi a gaban gidansa. Laifuka uku ne gwamnatin mulkin sojin ke zargin Tchangari da aikatawa, waɗanda suka haɗa da cin amanar ƙasa, haɗa baki da miyagun mutane da kuma goyon bayan aikata ta'addanci. To yayin da rikici ke ci gaba da ƙazanta a gabashin demokradiyyar Congo tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan M23 waɗanda ke samun tallafin Rwanda tun bayan rugujewar tsaron sulhunta ɓangarorin biyu a watan Disamba bara a Luanda. 'Yan tawaye sun ƙwace iko da birnin Katale mai tazarar kilomita 70 daga yammacin Goma a jiya Juma'a. Katale na zaman katangar ƙarshe wadda ta raba garin da Masisi, babban birnin lardin. Shugaban Afirka ta Tsakiya Faustin Touadera ya yi afuwa ga fursunoni akalla 400 da aka tsare a babban gidan yari Ngaragba. Matakin ya shafi fursunan da koti ta yanke wa hukunci a shekarar 2024 da ta wuce. Sassaucin ya shafi fursunan da aka yanke wa hukuncin ɗaurin shekara 1 zuwa 3 a gidan yari. Shugabannin ƙasashen duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun buƙaci ɓangarorin da ke faɗa da juna a Sudan da su yi ajiye makamai tare da buɗe hanyar sasantawa. Kiran na zuwa ne yayin da ƙasar ta shiga wato watanni 21 da faɗawa cikin yaƙi. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, yanayin jin ƙai da ake fuskanta a Sudan shine mafi muni a duniya. To waɗannan labaran suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. To rikicin zaɓe ya tilastawa 'yan Mozambique 3,000 ƙetarawa zuwa ƙasashe makwabta. Ranar Alhamis ta wuce, jagoran adawa wanda bai yi nasara ba a zaɓen shugaban ƙasar na watan Oktoba ya soke jawabin da ya so ya gabatar wa magoya bayansa kai tsaye a shafinsa na Facebook domin sanar da su sabbin hanyoyin ci gaba da gwagwarmaya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta aiki da ƙoƙon baranta domin samun isassun kuɗaɗen tallafa waɗanda ke shirin tserewa daga ƙasar. Wani rahoton ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hare-haren da Yahudawa 'yan shawarwari zauna ke kai wa Falasɗinawa a yankuna da suka mamaye ya kai ƙololuwar muni da ba ta a gani irinsa ba a shekarar 2024 da ta gabata. Cikin wani rahoto da ta fitar ranar Alhamis, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce cikin shekara guda 'Yan mamaya sun ci zarafin Falasɗinawa so 400,000 a Jordan da kuma birnin Kudus. Ƙungiyar mayaƙan Hamas ta sanar cewa za a sake koma teburin sulhu da nufin tsagaita wuta a zirin Gaza jiya Juma'a a birnin Qatar. Ta cikin wata sanarwa, Hamas ta ƙara da cewa a wannan karon tattaunawa za ta mayar da hankali ne kan dakatar da yaƙi da kuma janye dakarun mamaya daga Gaza. Mike Johnson, ɗan gani kashenin zababben Amurka Donald Trump, ya zarce akan kujerar shugabancin majalisar wakilai a wani zaɓe da aka yi ta kai ruwa ranar jiya Juma'a,